Tambaya ta 44 ke da wajen ɗan Kala Kato. Kar ku ce mun sa mishi suna ɗan Kala Kato, na faɗa muku dalili da yasa muke ce mashi ɗan Kala Kato. Annabi ya zo da Qur'ani, ya yi bayani, ya ce bai da bayanin annabi ba. Sai aka samu wani ƙato kuma shi sai ya mashi bayani, sai ya karɓi bayanin wannan ƙaton, kuma shi ƙaton ba shi Allah ya turo ba. An ce ƙala Rasulullahi, bai yadda ba. Wannan ba Kala Kato, yayin da ƙato ya faɗa kuma sai ya yadda. Ya zama ɗan ƙalawa Kala Kato. Ba za muka samu kai ba. Ana rama. Je ka Suratul Ahqafi. Wa man adallu.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Ya yi kasa ba. Ana rama barna, je ka Suratul Qasas. Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu.
إن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما
Annama yattabi'una hawahum.
إنما يتبعون أهواءهم بغير علم.
Wa man adallu. Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah.
من اتبع هواه بغير هدى من الله.
To dakata da gurin, ana rama. Tambaya ta 44 ke da wajen ɗan Kala Kato. Kar ku ce mun sa mishi suna ɗan Kala Kato, na faɗa muku dalili da yasa muke ce mashi ɗan Kala Kato. Annabi ya zo da Qur'ani, ya yi bayani, ya ce bai da bayanin annabi ba. Sai aka samu wani ƙato kuma shi sai ya mashi bayani, sai ya karɓi bayanin wannan ƙaton, kuma shi ƙaton ba shi Allah ya turo ba. An ce ƙala Rasulullahi, bai yadda ba. Wannan ba Kala Kato, yayin da ƙato ya faɗa kuma sai ya yadda. Ya zama ɗan ƙalawa Kala Kato. Ba za muka samu kai ba. Bai yadda da ƙala Rasulullahi ba, amma ya da wa? Ya da ƙala wani ƙato. To ga tambaya yanzu, ɗan Kala Kato, nan ma an ci karo ne a Qur'ani. A wannan aya Allah ya ce wa man adallu, la ahada adallu. A duk batattu da ke duniya, batacce number one shine man yad'u min dunillahi, wanda ke kiran wani Allah, man la yastajibu lahu, wanda ba zai ansa masa ba, ila yawmil qiyamah, ta tashin kiyama. A ka shiga musiba da kira wani Allah, ka kai mata san ka buga suna wata ƙofa a Kano, ƙofar to ka buga. Wani yaro ya tuntube a Sokoto zai faɗi, ya ce Shehu, kuma sai ya faɗi. Akwai da tsuwa kusa da ce, Allah sarki yaro, ka rinka haɗawa da Bello, ka ce Shehu da Bello. Da Allah da ya ce Shehu da Bello zai hana shi faɗuwa. Bayan Shehu da Bello ya hada da Isan Kwari a wajen Shehu ma sai ya faɗi. Ba ɓatacce in ji Ƙur'ani kamar wanda yake kiran wani Allah, wanda ake kiran nan ko ba zai ansa ba ila yawmil qiyamah, ta zuwa ranar tashar kiyama. Duk wani shehu ko wani wali da aka ya mutu aka binne shi, je bakin kabarinsa ka kwala masa kira. In har ya ansa, ka zo ka faɗa mata ɗariƙar da kake zan shiga. Faɗa mata ɗariƙar da kake zan shiga. Ko ba wane ne wali, ko ba wane ne, ko wali ne, ko gausi ne, ko kudubi ne, ko yana cikin najaba'u, ko yana cikin asmiya'u, ko yana cikin autadu, ko wani gausu da gausu, ko ba mai da matsayinsa, je bakin kabarinsa ka kwala masa kira. Idan ya ansa, zo ka ba da riƙa ka za a shiga da ni, amma kan da shiga sai mun je ka ƙara kiran, na ji da kunne na. Sai Qur'ani ya ce wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah. A wacce aya ta Suratul Qasas sai Allah ya ce fa in lam yastajibu lakum, idan kuka kira su ba su ansa ba, ko kira su zuwa ga addinin gaskiya suka ki karbawa, fa'lamu, to ku sani, annama yattabi'una ahwa'ahum, suna bin son zuciyarsu. In ka kira ɗan Kala Kato ya zo musulunta, ya ƙi musulunta, kar ka tada hankalinka. Me yake bi? Son zuciyar shi. Sai Allah ya ce wa man adallu, Babu ɓatacce a duniya. Da aka yi jarawa ɓatattu, wanda ya zo na ɗaya shine manitta ba a hawa bi ghairi hudan min Allah, wanda ya bi son zuciyarsa ba tare da shari'a daga wajen Ubangiji ba. Can an ce wanda ya zo na ɗaya shine wanda ya kira wani Allah alhali bai da hujja, alhali ba zai ansa ba. Nan an ce shine wanda ya bi son zuciya. To wane ne wanda ya zo na ɗaya? Qur'ani ya ce wannan ne na ɗaya, ya sake ya ce wannan ne na ɗaya. Wane ne ɗaya cikin su? Kira an samu duka da wurin Qur'ani dan Kala Kato kai dan kana fiƙi yanzu an samu duka da wurin kenan. Da kan zaka zo kana yi wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan approach ɗin. Kana condemn din maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun samu tambaya nawa? 44.